Jama'a, assalamu alaikum, ni ce Maryam Bugaje ga labaran duniya a taƙaice.
A wani bidiyo da aka saka a kafofin sada zumunta ya nuna yadda mayaƙan IS suke karɓe wasu yankunan sansanin Falastinawa a Yarmouk daga mayaƙan Siriya. An yanke hukuncin ɗauri a kurkuku ma wasu mutane 12 'yan wata ƙungiyar masu iƙirarin jihadi mazaunin Faransa bayan da aka cusa masa tsatsauran ra'ayi a wani masallaci a wata unguwa a Paris. Kenya ta kori wasu 'yan Taiwan daga ƙasarsu waɗanda China ke bincike akan zargin aikata zamba, amma Taiwan tana zargin Beijing da sace mutanen. An dakatar da tashin jirage kwanaki 2 a jere daga filin jirgin saman Brussels saboda yajin aiki da ma'aikata suke yi sama da mako guda bayan da aka buɗe tashar jirgin saman bayan harin ta'addanci da aka kai a wurin a watan Maris. An bayyana wata katafariyar gada na biliyoyin dala da zai haɗa Rasha da yankin Crimea.
Labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.